A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin datti da ƙazanta. Ga abin da Shafi Gani Anabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 372, babu da waye, babu da yake magana akan harf da waye, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin ƙazanta ko datti a cikin mafarki, lalle haƙiƙa mutum ya ga yana cikin ƙazanta ta tufafi ko jiki ko gashi, lalle haƙiƙa wani ɓacin rai ne zai samu shi mai mafarkin. Wasu suka ce a'a, zunubi ne babba zai aikata. Wasu suka ce shi datti alama ne na addini, saboda yawancin mutane za a gan su ƙwalƙwal taltal ko ina nasu tsaf, to za a ga kuma ba a ganin su a yawan cikin masallaci. Yanayin dattinka yanayin talaucinka, kuma yawanci akasar ahli jannati fuqara, mafi yawan 'yan aljanna talaka ne. Za a ga baka da yawan ibada in kana da yawan watan kaman ƙwalƙwal, komai kayi tas tas. Saboda haka wanda ya ga yana wanke tufafinsa na datti a cikin mafarki, lalle zai tuba daga zunubinsa, kuma za a kankare mai zunubinsa, za a yafe masa daga dukkan wasu abubuwa da ya na laifi. Saboda haka mafarkin watan datti, wanke datti ko mafarkin datti ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin, zama alkhairi ko sharri a gare shi. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.